Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na wannan lokaci za a ji cewa bakin ciki da halin tasku ya sanya wani magidanci ya kashe kansa har lahira. Su kuwa mata da ke gudanar da ƙananan sana'o'i a cikin gida sun buƙaci mahukunta da su kawo musu ɗauki sakamakon halin rayuwar da ake ciki na ni kuka kai tagumi. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cika hannunta da wani dilan wiwi wanda yake bakar sana'ar a tashar Malam Ƙato. Za a ji yadda rundunar ta yi tara-tara wajen kama shi. Ita kuwa kotun magistrate mai lamba 47 a nan Kano ta aike da wata budurwa zuwa gidan gyaran hali domin ta ci gabza bisa samunta da laifin cakawa wani matashi almakashi har ta kai ga jikkata shi, duk da dai ta ce tarar rigimar ta yi. Duka waɗannan na tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Bari mu yaye labulan shirin da korafin mazauna unguwannin Karkasara da Darmanawa, wanda suka koka kan tarin sharar da ake jibgewa a wannan yankin, wanda suka ce sakamakon zubar da sharar barkatai ta fara fitar da tsutsa da kuma beraye waɗanda da ƙarshe suke shiga cikin gidajensu. Mazauna unguwannin sun ce suna cikin tashin hankali da tasku sakamakon tarin sharar da kuma warin da ke addabar su, lamarin da ke zama barazana ga lafiyarsu da kuma ta iyalansu. Mazauna unguwannin sun ƙara da cewa sharar ta rufe musu magudanan ruwa a wannan lokaci da ake ciki na damuna. Har ma suka ce idan an yi ruwa hanyar tasu ba ta biyuwa. Azantawar da filin Inda Ranka ya da mazauna unguwannin sun shaida mana yadda beraye yake shiga gidajensu a dalilin sharar.
Bolar gaskiya ta cika, ta cika, kuma wurin gashi kuma gudanar ruwa ce, kuma gaskiya muna fama da barazana abubuwa da yawa, fama da irin manya-manyan beraye, wallahi duk sun shige cikin gidajen mu da mana a cikin garu da sauransu.
Yanzu ma tsaya da kai baka jin kana jin tashin warin gaskiya. Mu muna kira da shi ainihin kwamishina na shara da ya taimaka mana do a dan duba mu a kwashe mana wannan shara. Gaskiya sharar nan tana cutar da al'umma sosai.
Alhaji Shehu Haladu shine mai unguwar Karkasara, ya shaida mana yadda sharar ke zama barazana ga lafiyarsu.
Ita ainihin shara ma inda ake zuba ta ta toshe hanyar ruwa, inda ita hanyar ruwan nan ita ce babbar hanyar ruwa wadda ta tun daga unguwa, tun daga Hotoro ta to ruwa yake bi ta nan gurin. Sakamakon zuba sharar da ake ba a ɗebewa, ta toshe sai yake shiga gidajen mutane. Ta muna roƙon gwamnati ta dubi Allah da Annabi a zo a taimaki mutane a ɗebe wannan sharar domin ruwa ya samu hanya inda mutane za su samu lafiya. Akwai wani guri.
Da jin wannan koken nasu ne ya sa muka tuntuɓi shugaban hukumar kwashe shara ta jihar Kano wato REMASAB, Alhaji Ahmadu Haruna Zago, wanda ya bayyana cewa sun san da sharar kuma nan ba da daɗewa ba za su kwashe ta.
Da duk shekarar da ta zauna a Kano, to shekara 3, shekara 2 nan mun fara ɗibar ta ƙwarai da gaske kuma a ɗibe ta. Amma in ka kula yanzu duk wannan shara muka je, in mun je sai mun kwashe ta gaba ɗaya, kuma haka muke yin aiki. In Allah ta kuma mu ci gaba da insha Allah. Akwai gurare da yawa waɗanda suke yin aikin shara da a kurukura ko wani abu, maimakon su ɗebi shara a kurukura ɗin su kai ta damtin sai misali, a'a sai su zo kuma inda mutane suke zuwa su kan hanya sai a zubar a nan, dan ana ganin dole mu zo mu kwashe. To in Allah da za mu yi amfani da dokokin wannan hukuma dan hana wannan abubuwan da suke faruwa musamman a nan jihar.
Alhaji Ahmadu Haruna Zago ya kuma yi kira ga al'ummar jihar Kano da su guji zubar da shara a kan tituna barkatai domin gujewa afkuwar ambaliyar ruwa. Daga batun korafin mazauna unguwannin Karkasara da Darmanawa sai kuma batun korafin wasu ma'aikatan hukumar kwashe shara ta jihar Kano wato dai REMASAB, inda suka ce rashin biyan su 10,000 a matsayin albashi da aka shafe fiye da watanni 4 ba a biyan su na neman jefa rayuwarsu cikin mawuyacin hali, inda suka ce saura kiris su fara maula ta sidi. Don haka ne ma suke kira ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya duba halin da suke ciki, domin kuwa a cewar su an daina ba su bashi sakamakon an fara kiransu da masu taurin bashi.
Wata 4 kenan ba a bamu albashi ba. Suka yi mana alkawari bayan tantancewa za mu ji alert. To yau gashi sama da sati 2 har yanzu ba mu ji alert ba. Ba mu san makoman mu ba. Ga yanayin rayuwa da ake ciki.
Mu kwana da yunwa, mu tashi da yunwa, yan shara.
Kuma ana zuwa a sharar baba?
Muna zuwa wallahi, kan aiki na nake ba fashi, ni ban fasa ba. Mu je mu a kafa mu koma a kafa. Ta agaza mana ta ba mu mu don Allah mu samu mu ma mu. Mun ci bashi, mun ci bashi ba a biya mu ba, yanzu ba bashi. Ba wanda zai baka baka biya shi ba.
Jin wannan koken ne ya sa wakilin mu Abba Isa Muhammad ya tuntuɓi shugaban hukumar kwashe shara ta jihar Kano wato REMASAB, Ahmadu Haruna Zago ta wayar tarho, wanda ya gasgata koken ma'aikatan tare da cewa zai magance shi nan ba da jimawa ba.
Wannan babu shakka cewa in suna bin bashi wata 4, wata 6, wata 7, zama shi a kafa kwamiti a tantance dan in san ma nawa ya kamata a riƙa ba su allowance din da za su samu dama suna yin wani abu ma a gidansu. In Allah da zarar mun karɓi rahoton wannan kwamiti na screening, mun tantance iya adadin mu da muka san cewa suna wannan aiki a gasa a fili, a wannan ba matsala bace.
Shugaban hukumar kwashe shara ta jihar Kano kenan, Alhaji Ahmadu Haruna Zago. To wannan kenan. Matan da suke gudanar da ƙananan sana'o'i a cikin gida na ci gaba da kokawa bisa yadda suka ce harkokin kasuwancin suna neman tsayawa cik bisa ƙarancin cinikin da suke fuskanta sakamakon hauhawar farashin kayayyaki a dalilin janye tallafin man fetur. Matan dai sun bayyana yadda suke cikin ukuba a wannan lokaci na kai kuka ni tagumi, inda suka buƙaci masu ruwa da tsaki da su duba lamarin domin samun sassauci a cikin wannan rayuwa wadda take cike da ƙalubale.
Sai da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina sana'ar fiye wata, kunun aya, soɓo. Mu dan yi ciniki. To yanzu mai yayi tsada. Babu dama yanzu idan mutum ma zai sayo mai yayi sana'ar. Me kuma ya ci ba sai dai na sayi shi ciki. Muna kira ga shugabanni su ji tausayin talakawa, su tana hakkin mu iyakansu.
Muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana ɗauki a wannan hali da muke ciki. Yanzu wanda ya samu gatan yin abinci sau biyu ma a rana, wallahi ya gode wa Allah. Yanzu harkar kasuwar ma gabaki ɗaya an daina yin ta.
Wasu mata kenan da ke gudanar da ƙananan sana'o'i a cikin gida wanda suke neman ɗaukin mahukunta kan halin ƙuncin rayuwar da suke ciki, da fatan ko mahukuntan za a duba wannan hali domin dai a tausaya wa malam talaka. Tunda dai ko a jiya dai an ji yadda wasu yara huɗu suka bakunci lahira sakamakon rashin wadataccen abinci. Yanzu kuma sai rundunar 'yan sandan jihar Kano, inda ta yi nasarar cika hannunta da wani matashi mai suna Rayyani Ibrahim, wanda aka fi sani da Yelo, da yake sana'ar sayar da tabar wiwi a tashar Malam Ƙato, wanda ya ce ya kai kusan kimanin shekaru 5 yana wannan bakar sana'a. Sai dai dubin wannan matashi ta cika bayan da ya shiga hannun rundunar 'yan sandan jihar Kano ta hannun OC Antidaba, wato dai Bashir Musa Gwadabe, inda suka yi kwance-kwance suka yi ram da matashin yana tsaka da gudanar da bakar sana'ar tasa. Sai dai fa da shigar matashin Rayyani Ibrahim hannun jami'an 'yan sanda, ya ce ya tuba don Allah a yi masa aikin gafara.
Kama da taba wiwi. Eh, wannan shine dai kamo na biyu wanda aka kawo ni nan gurin, amma in Allah da irin haka ba za ta ƙara faruwa ba da yadda Annabi. Wallahi na yi ladama, ladamar dai Allah ne ya riga ya kawo babban mutum. Uwana masu irin wannan sana'a da Allah mu daure mu haƙura, tunda abu ne wanda duk iyayenmu, duk wani mai son ka ba zai so a ce ga abin da kake yi ba.
Bahaushe dai na cewa matar na tuba ai ba ta rasa mijin aure, da fatan dai Allah isa wannan tuba da kai ba irin tuban muzuru ba ne. Mai sauraro, shirin Inda Ranka fa kake saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Ke duniya ina za ki da mu ne? Wani magidanci a jihar Jigawa ya rataye kansa har lahira sakamakon mawuyacin halin da yake ciki na kuncin rayuwa. Wakiliyarmu Asma'u Muhammad Sani na tafa da cikakken labarin.
Ana dai zargin magidancin mai suna Sama'ila Iru mai shekaru 35 ya rataye kansa har lahira sakamakon mawuyacin hali da yake ciki a jihar Jigawa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa ne DSP Lawal Shisu Adam ya tabbatar da faruwar al'amarin ga manema labarai. A cewar sa, 'yan sanda sun samu rahoton cewa wani matashin mai shekaru 35 a ƙauyen Dungun Tantama a ƙaramar hukumar Kafin Hausa ya rataye kansa bayan da aka tsinci gawarsa a rataye akan bishiya da igiya, inda ake fargabar ya rasa ransa. Shisu ya ce tawagar 'yan sanda sun ɗauki gawar tare da kai shi asibiti domin tabbatar da bincike, kuma a nan ne likita ya tabbatar musu cewa rai ya yi halinsa, inda ya ce tuni suka miƙa gawar ga 'yan uwansa domin yi masa sutura kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar.
To ai Asma'u, an ce abin da ya zafi maganinsa Allah, Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu a kowane lokaci. Can kuwa daga kotun magistrate mai lamba 47, ƙarƙashin jagorancin Hadiza Muhammad Hassan, 'yan sanda ne suka gurfanar da wasu ma'aikatan hotel ɗin Tahir bisa zarginsu da buɗewa wani kwastoma ɗakinsa ba kuma tare da izininsa ba. Wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma na da ci gaban labarin har ma da wasu.
An gurfanar da Abdulhakim Sabo da Musa Abubakar da Ismail Suleiman da kuma Faisal Muhammad bisa kunshin tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da shiga waje ba da izini ba da kuma sata. Mai gabatar da ƙara, lauyar gwamnati Barista Asma'u Dalhatu Gwarzo, ta shaida kotu cewar sabuwar takardar tuhuma ce, ta kuma buƙaci kotu ta ba da dama a karanto musu kunshin tuhumar. Kotun kuma ta amince, ta umarci jami'inta Awal Abdullahi da ya karanto.
Ko bayan karanto musu sun musanta. Lauyansu ya roƙi beli, kotu kuma ta amince ta sanya su a hannun beli, ta kuma umarci 'yan sanda su faɗaɗa bincike akan tuhumar. Tun da fari dai wani mutum ne mai suna Alhaji Aminu Usman shine ya ƙara ofishin 'yan sanda, inda ya ce yana da masauki na dindindin a otal ɗin Tahir wanda ya riga ya biya, yana matsayin zamansa, sai tafiya ta kama shi zuwa umara. Sai ake zargin ɗaya daga cikin ma'aikatan otal ɗin na Tahir ya haɗa baki da abokan aikinsa ya bayar da ɗakin haya har karo uku. Shi ko mai ɗakin yana dawowa sai ya samu mutane a cikin ɗakin, kuma daga bisani ya samu an kwashe masa dalar Amurka 5,000 da fam ɗin Ingila 10,000 da Saudi riyal 3,000 da wasu gwalagwalai tare da wasu muhimman takardun filaye. Amma daga bisani wanda ake tuhuma na farko Abdulhakim Sabo ya dawo da gwalagwalan cikin jakar da ake zargi ya ɗauka. Can kuwa da kotun shari'a musulunci ta kwana huɗu da ke zamanta a gama PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad aka gurfanar da wata matashiya wato Hafsa Musa bisa kunshin tuhumar samar da rauni. Mai gabatar da ƙara Ali Abidin ya karanto mata kunshin tuhumar kuma nan take ta amsa laifinta. An da gurfanar da ita bayan samunta da cakawa wani matashi mai suna Buhari Mika'ilu wani almakashi mai tsatsa har ta ji masa rauni a wuyansa da bayansa. Amma wani abin mamaki, ta shaida kotu cewar asali ba dai ta ake rigimar ba, da ƙawarta ake yi, ita kuma ta shiga domin tare mata. Kotun dai ta aike da ita zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 19 ga watan tara na wannan shekarar domin ganin samun sauƙin mara lafiyar.
To ai baka noma, Bahaushe da yakan ce duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Allah ka kiyashe mu da aikin da na sani. Yanzu kuma sai wata dambarwa tsakanin saurayi da budurwa. Inda wata budurwa 'yar Najeriya da ta yi yunkurin shiga kundin bajinta ya shafi soyayyarta da saurayinta. Wakiliyar mu Zinnira Garba Baban Ladi na da ci gaban labarin.
Wannan kyakkyawar budurwa 'yan Najeriya mai suna Funmi Ojelade, wadda ta rasa soyayyar saurayin nata wanda ya ce ya fasa aurenta a daidai lokacin da ake tsaka da shirye-shiryen aurensu, bayan da ta yi yunƙurin shiga kundin bajinta na Guinness, lamarin da ya ce budurwar tasa ta ba shi kunya ba kaɗan ba a idon duniya. A cewar budurwar, wadda ta shiga gasar zaman cikin gida na awanni 168, ta ce batun fasa auren nasu da saurayin nata ya yi ya haifar da cece-kuce yayin da wasu mutane ke ta caccakarta, lamarin da ya sanya ta a damuwa.
To Zinnira, duk lokacin da ka shiga tsakanin masoya biyu, to wata rana kai fa za ka ji kunya. To yanzu kuma sai ɓangarenmu na neman taimako, inda filin Inda Ranka ya karɓi takardar wata baiwar Allah mai suna Aisha Tasiu, wadda take fama da lalurar ƙuda. Kuma mahukunta asibitin Muhammad Abdullahi Wase suka ce sai ta biya naira 45,000 a duk mako, wanda ta ce ba ta da wannan kuɗi, ga kuma cuta na damunta. Da fatan za a tara a agaza mata. A nan ma dai filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani ɗalibi na makarantar kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya mai suna Abubakar Aminu Usman, wanda yake neman kuɗin registration. Kuma mahukuntan wannan makaranta suka rubuto masa har naira 42,000 da 'yan ɗoriya, wanda ya ce ba shi da kuɗin da zai biya wannan kuɗi. A don haka ya shigo gare ku ya bayin Allah da ku taimaka masa. Da fatan dai za a tara a agaza musu baki ɗaya. Duka-duka da haka shirin Inda Ranka na wannan lokaci ya kammala, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a, ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Zinnira Garba Baban Ladi. Abdurrahman Hamisu na Madina da Abdurrahman Ado Baba ne suka yi jimirin sada ni da ku, ni da na shirya na gabatar Abdulkadir Yusuf Gwarzo nake fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Daga nan Freedom Radio muryar jama'a.